أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tana. Ga abin da Sha Gani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 117, a harfin dali, babu da yake magana akan watan harafin dal. Yake cewa watan ita watan tana a cikin mafarki miwa kamar ya ce za a haifa ko kuma ‘'ya'yaye mata da yawa, ko kuma a'a, a iya cewa ita tana ko kuma tsutsar ciki iyali ne wanda suke yawan cin abin da duk aka nemo. Mafarkin tsutsa da ake iya kira watan tana, lalle haƙiƙa mai yiwuwa wanda ya ganta ko ya ga yana cin namanta, to lalle haƙiƙa watan iyali ne wanda za su zo su riƙa cin dukiyarsa, ko kuma a'a, mutum zai ci dukiyar waninsa ko kuma zai ci dukiyar iyalinsa. Idan mutum ya ga tana a cikin mafarkinsa ta fito daga duburarsa, haƙiƙa zai yawan haihuwa a rayuwarsa. Duk wanda ya yi mafarkin tana ta fito daga bakinsa, lallai mutanen gidansa za su ha'ince shi, za su yi masa makirci, kuma daga da sannu zai gane hakan, kuma zai tsallake daga makircinsu in Allah ya yarda. Babu da yake magana akan tana yana da bayani mai yawa jama'a, sai dai mu ci gaba da bibiyar fassarar Mafarki TV da lambobin da muke sa a editing mai yawa, mun iya ƙara samun wani bayani. Assalamu alaikum.